To, sunana Alhaji Abdul Abdullahi Sa'id na Mama, wanda aka fi sani da Sutura Mutuncin Ɗan Adam, ciyaman na kasuwar gundumar Rigasa, kuma ciyaman na Igabi Local Government Market Traders Association of Nigeria, Igabi Local Government.
Shin ya ake kallon wannan matsayi na gina plaza plaza a unguwanni?
Shi abin da ya shafi plaza ko manyan kantuna ci gaba ne. Saboda da Allah Subhanahu ta'ala ya tashi mutane bai yi su iri ɗaya ba. Ya fari, ya baki, ya gajere, ya dogo, ya mai arziki, ya talaka, kuma ya tsaka tsakiya. To kuma kowanne mutane da irin kalan abincin da suke ci wanda ke gina musu jiki, da kuma abin da suke so wanda ke raya rayuwarsu, da kuma irin kayan da suke sa da suke mu'amala da shi a mu'amalance. Yanzu ka ɗauka a yanzu gaba ni da nake sana'a atamfa, akwai atamfa ta talaka, akwai ta 3,500, akwai atamfa ta mai ɗan matsakaicin kuɗi 30,000, 20,000, 40,000, akwai atamfa ta masu kuɗi, akwai ta 450,000, 550,000, har ta miliyan 1. To idan ba a yi plaza ba, gari bai ci gaba. Masu kuɗin garin za su ringa fita waje suna kai arziki wani guri, amma idan aka yi anguwarsu za su zo nan cikin ƙauyensu da garinsu su yi business, su yi kasuwanci, kuma su sai abin da suke so, kuma cikin ra'ayinsu da kuma tunaninsu. Duk wanda ya shiga plaza to kuɗin shi ya kai ne. Ita kuma irin wannan kasuwa tamu, in ma baka yi sauƙi ba, ba za a siya ba.